Ina neman takarar ɗan majalisar tarayya ne, wato Reps, House of Representative. So ita ce kujerar da nake nema, representing Bade Jakusko.
Haka ne, amma kuma a wace jam'iyya?
Eh, jam'iyya tukunna dai har yanzu ba mu yanke a wace jam'iyya za mu yi takara ba, amma dai muna da kyakkyawan yaƙini cewa gwamnati za ta iya ba mu ticket. So amma ba mu samu ticket daga gwamnati ba, so wannan ba shi ke nuna ba za mu yi takara ba, saboda mu muna biyayya ga gwamnati. So idan har ba mu samu ticket daga nan ba kuma, dole za mu nemi jam'iyya za mu yi takara.
Amma kana ganin ita jam'iyyar da take yin mulkin kun yi mata wata hidima ne da za ta iya ɗaukan takara kai tsaye ta baku?
To ai gwamnati ita kowa na gwamnati ne, kuma gwamnati tana buƙatar mutum ne mai adalci wanda zai kawo ci gaba ma yankinsa da kuma ya cancanta. Duba kuma da wasu daga cikin mutanen yankinmu su suka nemi a zuwa tsaya wannan takara, so muna da tabbaci cewa gwamnati idan ta ji koken al'umma za ta yi abin da al'umma take buƙata, tunda muna tunanin cewa mu ne zaɓen al'umma. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum dai sunana Abubakar Muhammad Bako. An haife ni a unguwar Sarki, na yi primary school nawa a Bade Heritage, na yi secondary school nawa a nan Yusat Standard Secondary School. So after na gama secondary school nawa, na koma Damaturu, na yi polytechnic, na karanci computer science. After na gama, na samu DE, na samu damar tafiya State University a nan Damaturu, na yi graduation nawa a nan computer science department.
Masha Allah. A kwanakin baya akwai ɗan interview da muka yi, mutane sun yi ƙorafe-ƙorafe akan cewa mun fito an yi magana, amma kuma ba a fito fili an gaya musu abin da yake faruwa ba da gane dangane da cewa za ka tsaya takara. To wace takara ce kake nema tsayawa?
Eh, jama'a, assalamu alaikum. Ina neman takarar ɗan majalisar tarayya ne, wato Reps, House of Representative. So ita ce kujerar da nake nema, representing Bade Jakusko.
Haka ne, amma kuma a wace jam'iyya?
Eh, jam'iyya tukunna dai har yanzu ba mu yanke a wace jam'iyya za mu yi takara ba, amma dai muna da kyakkyawan yaƙini cewa gwamnati za ta iya ba mu ticket. So amma ba mu samu ticket daga gwamnati ba, so wannan ba shi ke nuna ba za mu yi takara ba, saboda mu muna biyayya ga gwamnati. So idan har ba mu samu ticket daga nan ba kuma, dole za mu nemi jam'iyya za mu yi takara.
Amma kana ganin ita jam'iyyar da take yin mulkin kun yi mata wata hidima ne da za ta iya ɗaukan takara kai tsaye ta baku?
To ai gwamnati ita kowa na gwamnati ne, kuma gwamnati tana buƙatar mutum ne mai adalci wanda zai kawo ci gaba ma yankinsa da kuma ya cancanta. Duba kuma da wasu daga cikin mutanen yankinmu su suka nemi a zuwa tsaya wannan takara, so muna da tabbaci cewa gwamnati idan ta ji koken al'umma za ta yi abin da al'umma take buƙata, tunda muna tunanin cewa mu ne zaɓen al'umma.
Haka ne. Bayan da cewa mutane sun ga ka dace domin ka fito, kai kuma a zuciyarka yaya ka ji wannan matakin, kuma me ka ƙudurta a zuciyarka?
Eh, abu ne mai daɗi mutane su fito ko al'umma su zo su ce ka suna so ka musu wani abu. Kamar misali abin da ya shafi takara, haƙƙi ne na al'umma, nauyi ne za su ɗaura maka. So amma duk inda al'umman yankin ka suka zo suka ce ma ga abin da suke so ka musu, su sun yarda da kai ne. So ba buƙatan kuma ka watsa musu ƙasa a ido. So insha Allahu za mu yi takara, kuma in lokaci ya yi za mu yi nasara.
Haka ne. Duka waɗanda suke neman wannan kujera ta House of Representatives, wato ɗan majalisa na Hausance, suna da ƙarfi kuma sun jima suna gwagwarmayar siyasa. Kana ganin kamar sakacin nasu zai kai kai da ka taso once kuma ka zo ka buge su?
Ba maganar sakaci ba ne. Siyasa ai wani abu ne wanda kana buƙatar ka samu yardar al'umma. Kuma Hausawa suka ce wai Allah baya sabon aiki. Ba sai sun yi sakaci ba. Tunda al'umma har suka gane cewa waɗanda suke kan waɗannan kujeru ba sa musu abin da ya dace, suka ga cewa lokaci yayi da za su kawo matashi ɗan uwansu ya zo ya tsaya musu takara, so ba wani abu. Ina so maka wata tambaya, aibi. Wa ke bada mulki?
Allah ne.
Akwai wata fada da ake zuwa a bada cin hanci ne kafin Allah ya bada mulki? To muna da yaƙini cewa Allah zai ba mu mulki. Saboda muna da manufofi mai kyau, akwai ci gaba da yawa da muke so mu kawo al'umman yankin mu. So wannan kuma ba zai yi ba sai ka samu mulki. To amma tunda al'umman da kansu suka ga cewa ya kamata a ce mu zo mu yi, so insha Allahu za mu yi kuma za mu yi nasara.
Haka ne. Yawancin siyasa musamman a yankin nan tana tafiya a abu biyu ne. Ko kana da wani ɗaurin gindi daga gwamnati, ko kuma kana da isasshen kuɗin da za ka fito takara har ka yi spending ɗin su ka ci zaɓe. To a zargin da mutane suke yi, duka guda biyun nan kai baka da su. Ta wace hanya ne za ka bi har ka yi winning?
Wannan a da kenan. A da ne mutanen Najeriya suke tunanin ɗan takara sai yana da kuɗi sannan zai ba su. So ko da baka da kuɗi, idan al'umma suka yarda cewa kai mutumin kirki ne, kuma kana da hankali da jin nauyin sauke haƙƙin al'umma, za ka sauke al'umma haƙƙinsu, so insha Allahu za ka yi nasara, babu wani tantama. Kuma ina so in wayarwa da mutanen mu kai su gane cewa duk ɗan takarar da zai zo ya tara kuɗi ya baku ko ababen hawa da sauransu, don muna ganin 'yan siyasa suna nan yanzu sun tattara mashina da Jega da motoci da abubuwa iri-iri, wanda suna jira lokaci ya yi su fito sai raba wa al'umma da ɗan wani dubu goma goma da atamfa da taliya domin al'umma su zaɓe su. So ku sani, duk wanda ya zo ya tattara wannan abin ya baku fa, in kuka kai shi wannan kujerar, dole sai ya cire kuɗin shi har da riba. So yana da kyau jama'a mu yi hankali, mu san wa za mu zaɓa. Matsaloli da yawa na damun mu a yankin mu, so dole muna buƙatar wakilci, wakilci kuma mai kyau na gari, wanda zai ɗauki koken ku ya kai zuwa gaba domin a samu canji. Sannan magana da kake kuma akan gogewa na wayannan mutane ko kuma gwamnati sai ta tsaya maka ko na makamancin haka, ai na faɗa maka a farko, muna fata cewa gwamnati za ta tsaya mana mu takara, saboda mu muna biyayya ga gwamnati. So amma in ba mu samu haɗin kai daga gwamnati ba, ba abin da zai hana mu yi takara. Insha Allah za mu yi takara.
Idan mutane suka yarda da kai har aka danka maka mulkin tsayawa ka tafi Green Chamber, wani irin abu ne wanda yake a ranka kake ji wa'annan wanda suke kan mulkin sun gaza yi, kai idan ka je Green Chamber za ka yi?
Abubuwa da yawa. Ai ba magana sun gaza ba ne, sun gagara yin komai. In aka ce ka gaza fa, ka ɗan yi zuwa waje kaza sai ka dakata.
Kamar me da me?
So kana tambayan kamar menene nake so in kawo wa mutane na ci gaba a nan?
Wanda su kuma sun gaza, wanda suke kai a yanzu.
So abu na farko da nake so in yi wa matasan mu maza da mata shine ina so su samu dama na karatu. Dan idan mutum ya yi ilimi, akwai abubuwa da yawa da ba za a zo a masa dodorido a kansu ba. So ya kamata a ce matasan mu a nan sun samu scholarship, sun je sun yi karatu saboda su zama mutanen kansu, saboda sai da ilimi ake iya yin komai a rayuwa. Ilimi kuma ina maganan both sides, na addini da kuma na zamani. Yanzu misali, zaka ga muna da matsalan asibitoci a nan yankinmu, sannan muna da matsalan ma'aikatan asibiti. Yanzu za ka ga cewa mutum ya ɗauki iyalinsa ya kai asibiti, ba ta da lafiya, lamari na haihuwa, tana naƙuda. Za ka ga ko da wannan matar a farko ta ce namiji ba zai mu'amalance ta yayin haihuwarta ba, za ka ga cewa daga ƙarshe ba yadda za ta yi. Abin takaici ma, wani lokaci namijin da zai mu'amalance ta ko ya karɓi haihuwan ba musulmi ba ne, kafiri ne, zai mu'amalanci matar wadda take musulma. So ba za ku ji daɗi a ce yau kun samu ɗan majalisar da zai iya ɗaukan ‘'ya'yanku mata ya fitar da su su je su yi karatu da ya dace domin su dawo su rage muku ayyuka ba, su mu'amalanci matanku ta asibiti? Matasan mu a nan ba su da karatu da yawa. Ya kamata a ce matasan mu an cire musu, an ba su wata dama wanda za su na fita su je su yi karatu ƙasashen waje, a'a, ko a cikin gida ne. Yana da kyau a ce an samu wannan dama. Su ba mu da wannan dama, wanda idan ka je ka ga wasu 'yan majalisu abin da suke a state daban-daban, ba sai na kama suna ba, tunda ba yaron wani ba ne, ni ba wani ba ne turo nan zo mai kamfen. So za ka ga cewa wata miyar kawai sai dai a makota. So mutane, yana da kyau ku yi hankali, ku san wa za ku zaɓa yayin zaɓe. So yana da kyau ku sani domin wakilci. Kowa dai ya san da ƙasar da take tafiya yanzu. So ana buƙatar wakilci na gari, kuma muna fata al'umma za ku karɓi kuɗi daga wani wanda ba ku kuɗi ku zaɓe shi, amma za ku zaɓi wanda ranku yake so. Kar ku yarda wani ya zo ya ku da abin hawa ko wani abin da bai kai ya kawo ba, abin da ba zai riƙe ka shekara 4 ba. So ya kamata ka yi wa kanka abin da ya dace, ko in ce mu yi wa kanmu abin da ya dace, mu zaɓi shugaba na gari wanda zai mana abin da ya kamata.
A kasan ita siyasa salo ce, kowa yana zuwa da yanayin salon da yake gabatarwa. Ku da wani salo kuka zo?
Salon gaskiya da amana. Shi ne.
Haka ne, amma ba wani wannan salo da kuka shigo da shi?
Akwai salo kuma akwai wayar da kai da muke so ma mutane, amma ba za mu fito mu faɗi irin tsare-tsare da muke da shi a nan ba, saboda abu ne wanda duniya za ta gani. So kuma akwai mutanen da yawa suna kallo, so za su yi amfani da wannan daman domin su yaƙe mu.
Kowace tafiya ana yin ta ne da matasa. Kowace shawara za ku ba wa matasa a daidai wannan gaba?
Ni ina so shawarar da nake so in ba wa matasa shine ku sani cewa nasara tana hannun Allah ne, ba hannun wani ba. Allah shi ke ba da nasara a lokacin da ya so. Muna roƙon Allah kuma muna neman taimakon addu'a a gare ku matasa. Ku taya mu da roƙon Allah. Idan Allah cikin hikimarsa ya ga cewa 2027 lokacin da ya kamata mu kawo canji ne, mun yi nasara a zaɓe, to ba wani abu, Allah zai ba mu nasara. Idan Allah ya ga cewa ba lokacin da ya dace mu yi nasara ba ne, mu karɓi ƙaddara, haka Allah ya sa. Saboda ba sharaɗi ba ne sai mun yi nasara yau ko gobe ko jibi. A'a, mu dai ko ba daɗe ko ba jima muna da burin cewa mu kawo canji. Matasa, mu nemi abin yi, kowa ya zama cewa yana da sana'a. Duk mutumin da ya zama cewa yana da sana'a, to za ka ga cewa daban yake a cikin mutane.
Akwai abubuwa na wani empowerment da za a zo a yi 10,000 10,000 ko 20,000 20,000 ko wani abu da za a baka before ma a zo lokacin da za a yi wannan empowerment, kai ka wadata, Allah ya rufa maka asirinka. Duk ƙanƙantar sana'a mu riƙe ta, mu yi ƙoƙari a kanta, Allah zai taimake mu. Ba sana'a kala kaza ke bada kuɗi ba. Ka yarda cewa Allah zai baka kuɗi, ko da sai da takalma kake, Allah zai azurta ka a wannan abu. Wannan shine shawara na ga matasa.
To, masha Allah, muna godiya sosai. Da kwai wani ɗan jan hankali ko ƙarin bayani da za ka yi a daidai gaban nan daga ƙarshe?
Eh, akwai jan hankali da ƙarin bayani da zan yi dangane da abin da ya shafi matasa. Ku sani matasa, sai mun gyaru mun zama mutanen kirki sannan al'umma za ta ci gaba. Duk al'ummar da matasa suka lalace a cikinta, za ka ga cewa ba inda take zuwa. So dattijo da ya kai shekara 60, 70, ai ka san cewa ya kusa haɗuwa da Allah, duk da mutuwa ba ruwanta da shekaru. Amma kowace al'umma za ta ginu ta yi wa kanta abin da ya dace ne idan matasanta sun nutsu, sun yi karatu, sun kama kasuwa, sun yi wa kansu abin da ya dace. Matasa, mu rabu da wannan 'yan siyasa, mu daina bin bayan su, mu daina shaye-shaye, mu daina yin abin da ba daidai ba. Mu sani cewa duk 'yan siyasa nan da za su zo su sa ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, waye ne kuka ɗansa a ciki kuke wannan abin da shi? So babu. Ina 'ya'yansu suke? Suna gida ko suna wajen ayyukansu ko suna makaranta. Kai ba za ka yi wa kanka faɗa ba, ka je kai karatu, ka zama mutumin kirki wanda yake baka sha'awa, gobe kai ma ka ba wani sha'awa. Kar wani abu ya ɗaga maka hankali dan kaga wani ya zo ya wuce engineer da security da waye. A'a, zaɓar sa aka yi kuma ƙuri'ar ka ce ta kai shi wannan wajen. Kai kanka idan ka tashi kai karatu ka zama mutumin kirki, za ka taso mutane kuma za su iya zaɓar ka, kuma za ka ci wannan kujerar. Amma ba ka ci ba shine ba shi ba ka ci shine matsalar ba. Idan ka ci ne kawai mutane. Muna da mutanen da yawa sun ci mulki, amma me suka mana? So ka ci ka yi abin da ya dace shine abin da ya kamata. Kuma matasa, mu yi haƙuri da ɗan abin da za a ba mu na lokaci, mu zaɓi cancanta. Idan ɗan takara ya cancanta, a kowace jam'iyya yake, akwai mutumin kirki, ku zaɓe shi, ku kai shi ya kai ga nasara. Idan ya ci, alhamdulillahi, zai muku abin da ya dace. Idan ya ci bai muku abin da ya dace ba, kar ku zagi kowa, kar ku kafa hoton kowa ku zaga, saboda Najeriya ƙasar doka ce. Zai iya zuwa ya maka ka a kotu, kuma kotu za ta ɗauki mataki a kanka. Amma duk wanda kuka zaɓa ya tafi bai muku abin da ya dace ba, kuna da dama, constitution ya baku dama da za ku yi calling attention na mutum, da mu da iyayenmu. Ka zo ka mu samu waje mu yi taro, mu kafa kyamarorinmu, mu tambaye ka mai ka mana. Baka mana komai ba, to ba za mu ƙara zaɓar ka ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kar ku bari su zo suna raba muku tabarma da benci na zama a majalisa. Duk wanda ya baka wannan, me ya baka? Ka ci gaba da zama a majalisa kenan, bayan shekara 4 kuma ya dawo ka ƙara zaɓen shi. Wani makaranta ya kai ka? Wani taimako ya baka? Wani jari ya baka? Wannan shine abin ne maka. Kana talaka matashi, abin da za a maka, ɗauki ne ka kai karatu, ko a baka jari, ko a koya maka wani sana'a. Asibitin ka ya zama baka da matsala asibiti, baka da matsalan hanya, baka da matsalar ruwa a garin ka. Ko ciwon ƙodan nan ne yake kashe mu? Matsalar ruwa ne. Amma har yau kun ga an maganin ta? Ba a yi maganin ta ba. So kuna tunani akwai abin da ya fi ƙarfin gwamnati? Babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Gwamnati teku ne, duk abin da gwamnati ta ga dama za ta yi. So sai dai gwamnati tana matsala abin da zai dame ta ne, ba abin da ya dame ku ba. So yana da kyau mu gyara. Amma idan kuka zaɓi wakili na gari ko ka kai su zuwa ga wannan kujera, insha Allahu ba za su ba ku kunya ba. Kuma muna neman haɗin kan matasa, ku yi haƙuri, wannan tafiya da gaske muke, kawai muna jiran lokaci ne. Za mu fito da ƙarfinmu, kuma insha Allahu in kuka zaɓe mu muka je wannan kujera, ba za mu ba ku kunya ba.
To, Allah ya yarda.
Amin ya Allah.
Ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Kun ji tattaunawa da muka yi da Honorable, kuma sannan da fatan za mu yi amfani da shawarwarin da ya bamu. Mun gode muku sosai da sauraro.